Ko ta lokaci da Allah ya kawo irin albasa, aka shuka albasan nan, da aka shuka ta kuma Allah ya raya ta, ai zaman cewa duk ƙasashen Afirka ba a samu albasar da aka samu a nan Gandu ba. Kowa ya zo, Larabawa suka ringa ɗauka wannan albasosin daga nan suna tafiya da shi saboda irin albarkar da Allah ya wannan ƙasar. To daga wannan garin, daga wannan lokacin gari aka ce ya zama a din da aka yi sai a ce ka je garin Gandu. Gandun ina? Gandun albasa. Da akwai gandun sarki, gandun sarki daban, gandun albasa daban. Mu saboda noman da ake, kuma Allah ya taimake mu a wannan shekarar mun shuka albasa ta fito ta yi yadda ake so, shi yasa ta zama na gandun albasa. Din da ka je aka ce je ka gandun albasa, in Allah ya yarda in ka to nan za ka to. Wato wannan ƙungiya ta Gandu Forum, alhamdulillah, ƙungiya ce da ta haɗa manyan unguwa, wanda shugaban wannan ƙungiyar shine Alhaji Usman Bashir Tofa, sannan akwai su Injiniya Bala Barodo, sannan akwai su Alhaji Ahmad Kwairanga, sannan akwai su Alhaji Kabiru Kulo, akwai su Alhaji Nuhu Jalla. Kuma wayannan ƙungiya da aka yi forming dama manyan 'yan boko ne da kuma manyan masu mulki, wanda sun je sun gajiya sun gayo sun dawo gida suka yarda su taimakawa gida. Suka zo aka yi forming ɗin wannan dan dai kawai a taimakawa al'umma Gandun Albasa. Wannan ƙungiya tana da ɓangarori da yawa. Ɗaya daga ciki akwai ɓangaren ilimi, wanda ɓangaren ilimin nan yana kula ne da yara wayanda suke 'yan firamare da 'yan sakandare, da kuma yaran da suka gama sakandare suna so za su tafi jami'a ba su da kuɗin tafiya. To akan kirawo su, idan yaro ya samu admission yakan yi photocopy wannan takarda admission, ya rubuta takarda cewa yana so a taimaka masa a Gandu Forum, ya rubuta wa chairman. In ya rubuta wa chairman, chairman zai tura wato shugaban ɓangaren ilimi, wanda shine Professor Tijjani Ismail, kowa ya san shi, tsohon malam makaranta ne. Zai zauna ya kira shi ya masa interview. Bayan masa interview shi kuma zai turo mu a tabbatar cewa ɗan gandun ne ko ko a'a daga wani waje zo. Idan ɗan gandun ne zai rubuta ɗan gandu ne, to in Allah ya yarda ko nawa ne kuɗin makarantar za a taimaka masa. Idan ka duba ɓangaren lafiya, in ka je yanzu asibitin Gandu kwanan nan da ka je za ga gyaran da za a yi. Akwai Allah ya kawo Alhaji Ahmed Idris, wato accountant general, mazauni ne dama a Gandun Albasa a cikin kwangilar Gandu. Ya zo muka je muka same shi aka gama complaint na asibiti, ya ɗau kuɗi har miliyan 3 ya ce a gyara. Yanzu ka je asibitin za ga irin gyaran da aka yi, an ƙara katanga, an yi fenti, an zo kuma Alhaji Kabiru Kulo, asibitin yana fama da rashin ruwa. Ya zo aka gyara, akwai borehole aka gyara ta, ya zo overhead tank aka ɗora ruwa, yanzu aka ya kashe kusan sama da miliyan 2 a wajen. To wayannan akwai ɓangaren environment. Abin da ake nufi da environment kamar cikin ɓangaren da yake kula da yanayi na zamantakewa na al'umma da kuma yanayin lafiyarsu. Idan aka ce lokaci ne na zafi, kowa ya san akwai sauro yana damun mutane. To wannan akwai shugaban shi kuma wannan ɓangaren wanda ake cewa Alhaji Muntari Sani Gwarzo, shi kuma za a je a same shi, zai rubuta takarda ya tura wa forum ya ce ya kamata a zo a yi feshin maganin sauro. To dukkanin abin da ya rubuta za a ba shi kuɗi a siya, kamar ɓangaren sinadari wato chemical da kuma diesel za a amfani da shi. Kuma alhamdulillah a cikin samarinmu na Gandun Albasa an ɗauki wasu an koya musu yadda za su yi amfani da irin wannan injina domin feshin maganin sauro ko na hayaƙi. To mutanen unguwa ba zuwa muke mana ɗauko haya ba, samarinmu ake tattarawa wanda suka koyi wannan abun su zo a ba su wannan abun su feshi akan wannan abun. Sannan bayan wannan kowa shaida ne a ƙungiyar Gandu Forum a ƙarƙashin shi His Excellency Alhaji Bashir Tofa ta yi ayyuka da yawa, kamar ta yi aikin idanu ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Akan tattara mutane, akan zauna meeting a ce me ke damun mutane, a ce aikin idanu, a kirawo ƙwararru masu aikin idanu su zo su ba da estimate, wato irin kuɗin da suke so a tanada su sai kayayyaki don a duba al'umma. Kuma in aka tashi akan tattara mutane ko'ina, ba sai lalle na Gandun Albasa ba. Lokacin farko da aka fara na Gandun Albasa aka fara, da aka yi na biyu aka watsa shi tafi dukkanin unguwanni maƙotan Gandun Albasa, da aka yi na uku kuma aka watsa shi tafi duk wata ƙaramar hukuma da kashina, sai da aka tura mata tikati guda ɗari ɗari suka kawo mutanensu don a yi musu wannan aikin. Kuma alhamdulillah a gidan Bashir Tofa a nan ake screening. Sannan a wannan asibitin na Gandu a nan ake zuwa ake operation na idanu, a cire mutane yara masu glaucoma a ba su magani, masu kuma matsalar gira su ma a zo a yi musu aiki a sallame su. Kuma alhamdulillah tun da aka wannan abun kusan kashi uku ko kashi huɗu babu wanda ya dawo ya ce idan sai lalace ko wani abu. To wannan ƙungiya in general ta Gandu Forum tana taimakawa mutanen Gandun Albasa ne. Sannan akwai kuma wani mutum da yake zakakuri a cikinsu, wato Alhaji Nuhu Jalla Ɗanbatta. Shi Alhaji Nuhu Jalla Ɗanbatta taimakon da yake wa mutanen Gandu shine Daga shekara 40 da ta wuce zuwa yau, mutumin Gandun Albasa bai san likafani ba. Alhaji Nuhu Jalla shi yake zuwa ya siyo likafani tirela tirela ya kawo. Idan ya kawo tirela ɗaya ta kusa karewa, sai a yi masa magana sai ƙaro wasu. Idan an mutu a Gandu, babu abin da ake, kawai sai da aka yi awo gidan liman. Da an kai akwai likafanin auna kawai za a kawo, kuma da turare da komai. Kaga alhamdulillah, da yanzu aka yi wa talaka mutuwa, in ba shi daidai siyo likafani, sai daga a nan bi gida gida. To alhamdulillah, mutanen Gandu an ɗauke wannan, kuma har tukunya ma ya ɗauke. Kuma wani abun ban sha'awa shine a Gandun Albasa a nan aka fara ƙirƙirar wato ƙungiya ta gajiyayyu da marayu. Idan aka ce mutum mahaifinsa ya rasu ya ko kuma mai gida ya rasu ya bar 'ya'ya, sai ga in ba mataimaka ko ba masu ƙarfi a cikin familinsu ko a cikin danginsu, sai ga yaran suna ta gayyara. To gaskiya mu a Gandu ba haka ba ne. Duk mutumin da ya mutu a Gandu, komai talaucinsa komai kuɗinsa, a nan za a zo a karɓi likafani. Kuma idan Allah ya sa mai abin hannu ne, to shikenan sai a gaya za a tallafa musu da shawarwari. Tunda akwai ƙungiya ta Gandun Albasa, ta ƙungiyar gajiyayyu da marayu ta Gandun Albasa, akwai ƙwararru a cikinsa, akwai tsofaffin ma'aikata a cikin, za su je su ringa ba wannan familin shawara don dai wa'annan yaran kasu da gayyara. Sannan in suna buƙatar taimako kuma akwai inda za su taimaka musu ta ɓangaren shawara ko ta ɓangaren wani abu. Idan kuma talaka ne ya rasu, to talakan nan gaba ɗaya kafin a ɗauke shi ma daga gidan, za a kawo masu buhun shinkafa, za a kawo masu buhun masara, sannan za a bar 10,000 a gidan nan don a ringa cefane. Sannan yaran mutumin nan gaba ɗaya za a rubuta su a ga suwaye suke firamare, suwaye suke sakandare, suwaye ba sa makarantar, sannan kuma suwaye suke so za su shiga makarantar. To wannan abun alhamdulillah ƙungiyar gajiyayyu da marayu ta Gandun Albasa za ta ɗauki nauyin duk wannan. In na firamare ne, a gaya za a je a samu mutanen firamare nan, za a nuna musu cewa wannan maraya ne, kuma duk abin da ake buƙata nasa daga yau a ringa turawa ƙungiyar gajiyayyu da marayu, za su ba shi wannan abu. Idan a sakandare yake, suna ɗaukan kuɗin makaranta. Kai idan ma gidan marayu ya rushe, an rasa da za a yi, wannan ƙungiya ta gandun a ƙungiyar gajiyayyu da marayu ta Gandun Albasa takan je ta gina wajen, ta je ta gina musu ɗaki ɗaya na bulan siminti, ta yi musu rufi, ta yi musu komai don dai kada talaka, kada maraya ta gayyara. Su mu alhamdulillah marayun mu a nan kusan in sun iyayen su rasu kawai suna ba sa ganin iyayen ne, amma ba a bari su sha cikin wahala.
Sunana Nuhu Jalla Ɗanbatta, mazaunin Gandun Albasa. Na dawo nan da zama tun shekara ta 1974. Yau kimanin shekara 46 kenan nake a nan Gandun Albasa. A lokacin da Allah sa na zo nan Gandu, sannan ina aiki a ma'aikatar ayyuka da gidaje. Na sadu da mai garin Gandu wanda shi ya min hanyar sayan na wancan lokacin fa, Alhaji Yakubu kenan marigayi, wanda shi ya min hanyar sayan filin da na gina gida kuma na tare a lokacin. Allah ji kansa da gafara, Allah gafarta masa. Da kuma irin zaman da muke da mutane dai, mutane suna zuwa suna samun baƙi, ana karɓar su kuma ana zaman lafiya da su. Yararruka, yara da suka ɗan fanfanɗare haka ana tare da su, ana ba su shawara kuma suna ɗauka. Ya kasance duk yaran da suke da matsaloli haka a nan unguwar ni suke zuwa su gaya wa matsalolinsu kuma a taimaka musu. Da wanda suke karatu, da wanda suke neman koma menene wanda suke nema, akan taimaka musu, an hana su irin shaye-shaye da suke yi da kuma abubuwan da yake ba bai dace ba. Eh to a gaskiya wani lokaci ne na tashi na ga bani da ko anini. Babban tunanin da ya zo min shine yanzu in na mutu ina za a samu ma likkafanin da za a yi mun, za a kai ni. Rantowa za a yi, me za a yi da sauransu. To ta nan na ga cewa babban gudunmawar da zan bayar da wani ne yake yi, sai Allah masa rasuwa. Sai na ga cewa ya kamata ni in ɗauki wannan aikin, tunda aiki ne dai na Allah. Duk kuma wanda ka ce ka suturta bayan ya rasu, to ladan da yawa. To ta wannan na ɗauko wannan aiki nake yi, kuma in Allah da ni ma dai har sai ƙarshen rayuwata zan daina shi. Ba can zan ce za daina yanzu ba ko har sai ni ma ƙarshen rayuwata in Allah ya yarda. To shi shawara kan irin wannan ka san abu zuciya ne. Wani yana da niyyar yi ba da hali, wani kuma da halin amma ba zai ba. To Duk irin wannan ta faru, kai ka naka ka sani. Idan amma da mutane za su ɗauki irin shawarar tamu, duk abin da yake na tallafi ne wanda mutum zai iya taimakawa, kar ya duba asara a in ya taimaka, ya duba abin da zai samu riba da nan da can inda za a je. To sau da yawa waɗansu mutanen su ba sa ɗauka abin ya zamanto abu ne wanda su ba su damu ba, in dai ba su ba sai 'ya'yansu. To zaman mutane a haka, irin zama na jama'a na cikin community, bai kamata a ce mutum ya ɗauki wannan ba. Kamata ya duk inda za a iya neman taimako wanda mutum ya ga zai iya, to ya yi shi fi sabilillahi, saboda Allah.
Ita wannan ƙungiya mun musu kwamitoci daban-daban saboda a ji daɗin tafiyar da ayyukan da take ciki. Akwai kwamitin da yake duba harkar ilimi, akwai wanda yake duba na lafiya, akwai kuma wanda yake duba harkar tsafta da tafiyar da tsafta a wannan unguwa inda ta yi tamu. Abu da yake da mahimmanci a nan wanda muka fahimta shine in ka duba yawan al'umma da muke da su a wannan unguwa da kuma jiha gaba ɗaya, za ka ga akwai yara da dama wanda sun fi kashi 50 na yawan mutane da suke a wannan unguwa da muke tamu. Kuma yara ne wanda suke shekarunsu daidai na makaranta ne, da wanda ko kuma sun gama makaranta za su ci gaba, ko kuma sun ci gaba suna neman aiki. To wannan abu ya zaburar da mu akan cewa wani ƙoƙari za mu yi don mu taimaka wa waɗannan 'ya'yan namu da jikokinmu. Tunda an ce in dambu yawa bai jin mai. Gwamnati abubuwa sun mata yawa da dama ƙwarai da gaske. To a bisa wannan, akan ilimi kawai muna da kwamitoci da ke tsara yadda ake ƙoƙari yara in ba su ci jarabawa ba, mu tabbatar da cewa an tattara su, mun ware su, sun cike fom, sun yi bayanan abin da suke ciki da yadda za su yi. Kuma wannan muna yi ta ƙarƙashin shi mai garin Gandu, wanda kowane yaro da takarda sai ya tabbatar mana cewa eh, wannan a nan yake, kuma shi ya kamata mu cancanta mu tabbatar da cewa mun taimaka mishi akan abin da za a yi na kan ilimi. Saboda mahimmancin ilimi da muka gani da muka bayar zai taimaka yaran su ci gaba da karatu, zai rage shashanci da zaman kashe wando da shaye-shaye da 'yan fitinu-fitinu waɗanda ba su da amfani. To a haɗe da wannan muna da kwamitin da yake kula da maganar harkar shaye-shaye, wanda muna da link da contact gaba ɗaya har da NDLC. To nan ma muna da sub committee da yake taimaka masu tsaron Gandu, kamar vigilante groups da muke da su, wanda kuma muna da tsari a nan. Yawanci manya-manyanmu da suke nan, in ka duba za ka ga kowa yana da walkie-talkie ɗin shi na 'yan vigilante da suke aiki. Sannan kuma fiye da 20 wanda an rarraba su ma 'yan vigilante suna da shi da dama wanda suke kowane ɓangare daban. Suna over over, suna maganganu, suna jin lalle akwai zaman lafiya kuma yana tafiya daidai yadda ya kamata. To kaga wannan yana taimaka mana mu hana yara su shiga harkar shaye-shaye da dabanci da cire waya da sauran abubuwa da sauransu. A nan dai a wannan muna da wannan ƙoƙarin banda makaranta mukan yi kuma wannan kamar yadda muka bayani. A game da harkar lafiya mukan yi abubuwa da dama daban-daban. Yanzu ka ɗauka harkar lafiya, shekarun da suka wuce bara da waccan karo na ɗaya na biyu, na tabbata gyaran ido da muka yi a nan wanda muka taimaka wa mutane da kuma cikin birni ma har da ƙauyuka har da kuma can waɗansu jihohi kamar su Jigawa, duk inda muke tare dama dai Kano gaba ɗaya take. 3,000 wanda aka musu gyaran ido. Alhamdulillahi, kuma in aka yi za ka ga dattijanmu nan gaba ɗaya kowa da shi ake yin wannan harkar kai kawo, wani ba a ba da abinci, mun shirya wajaje, an sai tabarmi a kwantar da mutane, a yi waye, duk dai abin da ya cancanta za ka ga mun yi wannan tsarin. An rubuta katina an rarrabar, mun tabbatar wa muka ba, an yi wasiƙa an miƙa mishi, an yi wannan. To kaga wannan ya tafi da al'umma da kuma makarantar yara da kuma manya wajen harkar lafiyarsu da kuma kula da harkar shaye-shaye da kuma kare anguwa gaba ɗaya. To banda wannan mun yi ƙoƙari a nan mun yi abin da ake kiran shi ma census, ƙirga mutane da gidaje. To muna da gidaje guda nawa, gidajen da muke da su, su waɗanne ne ake kasuwanci a ciki, waɗanne ne kuma a cikin kasuwanci ma waɗanne iri ake, kuma su wane irin mutane ne suke ciki, yawansu kuma guda nawa ne, yara nawa ne. Duk mun yi ƙoƙarin wannan da ɗan taswirar mu da abin da muke da shi, mun tabbatar da cewa wannan abun yana nan. To.
A ɓangaren lafiya, kamar na ce maka, mun yi wannan ido da su mai muna yi amfani da shi ne a bisa kan wannan clinic da muke da shi inda ake ba da magani. Kuma a kwanan nan muka gama aikace-aikacen daɗa tabbatar da tsaron wannan waje. Mun ƙara katanga, mun sa waya, mun yi fente-fente, mun siyo kayayyaki wanda ake amfani da su na kimiyya a cikin laboratory. Wanda kusan kowane irin test yanzu in Allah ya yarda za ka ga muna da ƙwararru a nan, kuma mun siya musu ayyukan mashinshinoni wanda za a yi amfani da wannan. Aƙalla wajen miliyan 1 da wani abu, wajen da 300 ko da 400 muka kashe saboda waɗannan mashinukan kawai wanda za a sa a laboratory a aiki, banda kuma harkar katangar da kuma fenti da waya in ka kewaya za ka gani, da kuma fitilu. Yanzu bayan da za ka je wajen nan da daddare a ce babu fitila ko NEPA ba ta nan. Muna da standby wanda yake na abun nan ne zai yi amfani kuma zai haskake wajen a tabbatar da dai tsaro ya cancanta, ba a samu 'yan abubuwa da suke faruwa da ba. To a nan nake so in ɗauki dama daɗa jan hankalin 'yan unguwa da kuma mu da muke nan. Amana nan duk ɗaya ce a hannun mu take. Kullum mutane su sa ido akan abin da aka yi ƙoƙari aka yi. A asibiti ne ba a asibiti ba ne, duk dai wani abu da aka yi na taimakawa al'umma, to su tabbatar da cewa ba su yarda wani ya zo ya ɓata ba. Kuma auzubillahi ballantana ma a ce ko ya ɗauke ko zai sace. Dan abubuwan nan duka namu ne. Na tabbata al'umma da muke tare da su a nan wanda suke tsayawa su ga cewa sun kawo da taro da sisi da miliyan da 500 da rabin miliyan da waye a haɗa, za su ji daɗin ci gaba da bayarwa don za su ga abin da aka yi musu da shi yana nan, kuma suna jin daɗin ganin shi kuma ana amfani da shi yadda ya kamata. To banda wannan, kaga nan Gandu Allah ya taimake mu akwai ƙungiya ta marayu da gajiyayyu wanda suke ta ƙoƙari. Idan sun fi shekara 20 suna nan, kowane shekara suna meeting ɗinsu, su zo su yi bayanin abubuwan da suka yi, kuma suna kewaya suna karɓan ƙwandala a wanda zai iya bayarwa. Sannan akwai manyan da muke nan da dama wanda kowa a shekara akwai kaza wanda dole sai ya ba wannan ƙungiyar saboda ita ma ta ci gaba da haɓaka irin abubuwan da take yi. Dan abubuwan da dama an ce in dambu yawa bai ji mai, da haka ana shigar da mutane kowane ƙungiya da abubuwanta da take yi. Ana tabbatar da cewa muna ƙoƙarin mu taimaka mata da kuɗi ta ci gaba da abin da take yi. In kuma ba maganan taimakon kuɗi ba ne, ko ƙungiyar marayu in ka je clinic za ka ga akwai ɓangaren su da suka buɗe na pharmacy ɗinsu. A wannan aikin da muka yi mun canja pharmacy ɗin nasu, an musu fenti, an musu kantoci, an ba su teburori, an tsara yanda ya kamata da fanka da fitila da komai inda suke kula da waɗannan wanda suke kula da su daban, banda wannan kuma wanda al'umma gaba ɗaya ta Gandu har ma ta Kuntawa da kuma wajaje daban-daban yanzu wanda ake zuwa wannan waje. To su ma kaga suna ciki a ɓangaren lafiya ma ga inda suka ɗauka kuma. Sannan wajen kwanciya da za ka shiga duk clinic ɗin sai ka duba mun gyaggyara bayan gidansu, duk inda yake da buƙatan a mishi sabis a sake gyara mun yi. In ka duba gadajen haihuwa a kwanan nan, sababbin gadajen haihuwa da ake sayarwa na ƙasar Turai wajen 150,000 da sittin irinsu duk mun kawo musu, mun sassa musu a ciki da kayan aikin don ana samu iyayenmu mata su samu haihuwa cikin lafiya, a samu jarirai masu albarka. So mun yi ƙoƙari mun yi magana da NYSC masu bauta a ƙasa, an ba mu likitoci guda biyu. Mu kuma muke taimaka an ba su gidaje inda suke zaune. Banda zaman da suke kuma muna ƙoƙarin a shirya musu allowances. Kowanne an mishi sabon tebur da sosai standard yanda in ka shiga ka ga cewa ka zo ka ga likita ne. Kai ma daga ganin yadda tsaftar wajen yake da tebur ɗin za ka so mu ganin a to in Allah ya yarda lafiya fa ta samu kafin a taɓa ni. To waɗannan abubuwa muna yin su kuma muna ci gaba da fatan su ma'aikata da suke wannan waje da suke amfani kuma da irin waɗannan kayayyaki da aka siya musu. Wato kayayyaki ne na zamani masu tsada masu kyau. Za su riƙe amana su yi aiki da shi daidai yadda ya kamata saboda a daɗe ana amfani da shi. Kuma a nan a tsarin da muke da shi akwai yara da dama da ake koya musu kamar aikin lab. Inda za ka kewaya za ka je ka samu yara 15 ana daɗa koya musu su ƙware. Kuma waɗansu ma sun gama ba su da aikin saboda irin wannan taimakekeniya da ake shi nake jin daɗi sai ga da kansu sun zo su yi aiki kyauta. Eh, ba wai sun ce za a biya su ba ne. To wannan yana daɗaɗa mun rai koyaushe na ɗan kewaya na ga yadda yara manyan gobe kamar yadda ake cewa da mata 'ya'yanmu duk sun fito suna ganin cewa bari su ma su yi wannan aikin Taimakawa kai da kai a al'umma. Kuma wannan shine abin da muke fata zai dasu a cikin zuciyarsu.
To a gaskiya ba abin da za mu cewa hakimin Gandu sai dai godiya, godiya kuma ta musamman sosai, saboda taimaka mana da yake yi ta kowace hanya da muka nemi taimakonsa, yana taimaka mana. Kuma duk abin da ya faru nan da nan, da zarar mun kai kukanmu wajensa, zai ɗauki ɗawainiyar duk abin da zai aka sa a gaba ya ga kai ƙarshen shi. Ta'aziyya ne, rasuwa ne, duk abin da kasancewa ya faru a unguwar shi, da kai masa waya duk inda yake za ga ya zo an gabatar da koma mene haka. Na iya tunawa akwai wani yara da suka shiga suke ɗaukar waya wani gida, daga wani guri suka zo, aka kulle yaron a cikin gidan, aka yi masa waya, nan da nan sai gashi ya zo, aka shiga cikin gidan da shi, aka kamo yaron.
Alhamdulillah, kowa game da kowa ya sani, muna godiya, ina godiya ta musamman ga mai martaba Sarki Muhammad Sunusi na biyu, wanda kowa ya san ɗan Gandu ne, shi ma a Gandu ya tashi, kamar yadda ya faɗa ga gidansa nan a kusa da digar jirgi. Sannan ina godiya ga hakimina Jakadan Garko, ko wakilin hakimina Jakadan Garko, wakilin mai martaba sarki a cikin ƙaramar hukumar Birni, domin gaskiya ya zo yana aiki da mu kafaɗa da kafaɗa, kuma yakan kira mu ya ba mu shawarwari. Sannan in wani abu ya taso yakan tattara mu gaba ɗaya mu daga tan, ya zauna da mu mu tattauna a fitar da mafita. Sannan abu na uku, dukkanin mutanen da suke Gandun Albasa, masu arzikinmu da talakawanmu da malamanmu da almajiranmu da dukkanin wanda yake Gandun Albasa, ina miƙa godiya a gare shi, kuma ina yi masa addu'a Allah ya saka masa alkhairi, domin gaskiya ana ba mu haɗin kai duk abin da ya taso. Duk abin da aka zo aka ce kaza ne, in muka samu masu kuɗinmu za su zo su yi mana. Kwanakin baya an zo an mana vandalization na transformer, kamar an zo an sace mana mai da yake ciki, da aka kawo wuta transformer ta ƙone. Muka je aka ce sai an biya 700,000 za a gyara. Tashin farko aka ce abu talakawa gaba ɗaya abin da talakawa suka haɗa 40,000 ne, amma ɗaya daga cikin mutane ana gaya masa ya ba da 100,000, wani ma ya ba da 50,000, wani ya ba da 90,000, a 40,000. Muka zo muka haɗa kuɗi ba su fi 300,000 da wani abu ba. Wani kuma ana gaya masa ya ce shi 700,000 ma zai biya gaba ɗaya. Kaga shi duk da dai gidansa akwai janareto akwai, amma ya lura da irin talakawa da suke zaune a cikin gari da kuma irin masallatanmu da ake kiran sallah domin a tashi a bauta wa Ubangiji Maɗaukin Sarki. A nan muka gaya masa a'a, mu abin da muke nema 300,000 kawai, muna da ragowar, ya ɗauko 300,000 ya ba mu. Wannan titi da aka yi da lalataccen titi ne, mun je mun kai gwamnati kuka, gwamnati ta zo ta yi mana titi mai kyau, wanda da in ka wuce a cikin motarka kai kana jin jiki, motarka tana jin jiki. Ya kai ya kawo an yi titi mai kyau, sai ka zo ka wuce ma ta Gandu baka san ka wuce ta Gandun ba saboda kyan kwaltar da aka yi. To kuma sai ya zo da matsala, ana kakkaɗe mana mutane, an buge, an karye, an buge, an yi targaɗe. Kwanakin baya ma ana bugewa rasuwa aka yi. To wannan ya sa muka je wajen gwamnati muka ce da Allah ta zo ta mana wannan irin tudu. Wannan tudun da aka zo aka yi, alhamdulillah, shi ma ga ya rage mana. Kuma mutane sun ba da gudunmawa a cikin wannan harka da ake ta titi da kuma wannan ramps ramps da ake, wato datti datti. Saboda haka babu abin da za mu ce mu al'ummar mutanen Gandun Albasa sai dai mu ce musu mun gode da irin haɗin kan da suke ba mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma na baya Allah ya shirya mana su, magabatanmu Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa suna jannatul firdausi. Mu kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye bayan mu, Allah ya shirye bayan bayan mu, Allah ya shirye bayan dukkanin musulmi. Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki al'ummar Gandun Albasa, Allah kuma ya taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Birni gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.